Zancen ma ya saukar da Alƙur'ani don mu karanta ko? Idan muka karanta muka ce ga yadda Allah ya ce, to meye namu? To zagin na me? To wancan zunubin da suke yi, su ba su san ma da wanda suke faɗan ba, da Allah da ya faɗa suke faɗa. Shi kuma Allahu la yuhara, Allah ba iya yaƙi da Allah. Ta jama'a, aikin hajji na musulmi ne ko na Kirista? To kun ga cutar da Turawa mulkin mallaka suka yi wa ƙasashen musulmi gaba ɗaya, wallahi shine su hana musulmi karanta Alƙur'ani. Ya zama mutum ne musulmi ba Fatiha, ko ya zo ya karatun bai san mai Alƙur'anin yake faɗa ba, ko ya zo baya jin larabci, bai san ma mai hadisi ba, balle ya san fasara hadisi ba larabci. Ta ce za maka fasarar da transliteration da turancin Ingila ko turancin Faransa ko da yaren China. To ka dai kama abin da ka kama, amma fa in dai fasarar Alkur'ani ce, to daga hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma balarabe ne wanda kuma shine yafi dukkan annaɗiƙu bidadi, wanda ya faɗan zad ta gaba ɗaya gwanin larabci ba kaman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wanda yake son zai musulunci, da Allah mu daure mu kakkamanta mu karanci Alƙur'ani da kyau a gurin malami, mu nemi masana su koya mana adabin larabci, su koya mana wasali, musan nahawu, musan akwai bambanci tsakanin wanda ya yi aiki da wanda aikin ya sauka a kansa. Musan fa'ili daban, musan mafa'ulun bihi daban, ko ba haka ba? Tun ba za mu yi ko a wannan ƙoƙarin da malama suka yi mana, aka sa mu sa a firamare, mu sa a sakandare, aka zo aka ce kai ga Ajarumiya, ga wane ne, ga Milhatul I'rab, ga wani an yi da waƙe na larabci. Sai to wanne za a yi wa yara su fi saurin ganewa? Aka ce Annahawul Wadih, ku karantar da su nahawun da aka zo da shi fili, za su fi ganewa. Na zo wajen maganar nahawun da aka fito da shi fili, za ce to za ku koya yara, ce ko in za ka koyi larabci, wanda ya aiki yana daban da wanda aikin da ya faɗa kansa. Fa'ilun ismun marfu'un taqaddamahu fi'ilun wa dalla ala alladhi fa'ala al-fi'la. Ce wanda ya aiki ismun suna ne, wasalinsa marfu'un, rufu'a aka masa. To me yake nunawa? Wadalla yana nuni ne ala alladhi fa'ala al-fi'la, wanda ya aikin ne. To da ya aikin akan wa ya sauka? Akan wani? Ya ce to inda larabci zaka faɗa ka ce mafa'ulun bihi kenan. Mafa'ulun bihi ismun mansubun waqa'a alaihi fi'lul fa'ili. A ce an ce abu mafa'ulun bihi ne, shi ma suna ne. To fa'ili suna ismun, mafa'ulun shi bihi suna ismun. A to ai da suna ne. Aka ce wancan marfu'u, wannan mansubu. Na fa'ilin rufu'a ne, na mafa'ulun bihi din fataha ce. To wancan shi yayi aikin, to wannan fa waqa'a alaihi fi'ilul fa'ili, wancan fa'ilin aikinsa akan wannan ya sauka. Ra'aytul Hafiza Abdurrahman, Ni ne fa'ili, ni na gani. Wa na gani? Hafizi. To ce mana ra'aitul hafizu, a larabci ka ce hafiza, dan shi mafa'ulun bihi ne. Haka ne? To za a iya yin karatun larabci ba a gane shi ba. Wanda ya iya da ya koyi karatun larabci ya gane shi, in kana jin baragada sai ɗorawa mafa'ulun bihi rufu'a, kuma ba na ibul fa'il ba ne. Ta zai na gaji wani wai shi shine yaron shehun gabar da mu ɗin nan, wai malamin sama, wai almajirin mace ne. Yanzu ɗan izala akwai malamai wanda yake suna zaune sai su dinga ce maka gyara baki guri kaza, gyara baki guri kaza. Masana ko yan izala wani ma karatun za ka yi masa ya gyara maka. To malami to ya ce wani mahaddacin shi ba ruwansa, ba dan musabaka ba ne, ya gaya maka gorar baki, ya gaya maka kaza kaza. To ka tattara su, wallahi idan malam Yahuza yana jan baki sai mu tsaya kawai, idan munasabar aya ta zo sai malam Yahuza ya cafa. Wallahi hafizai alaramomi mamakin malam Yahuza Muhammad da suka riƙa yi ya kai ya kawo. To mu za ka gaya wa hafizan iya rubutun allo, almajiran malam Yahuza ne yawancinsu. Malam Bala Yusuf shekara 50 da ta wuce ya karya takarda ya rubuta alƙur'ani. Mu ne za ka ɗauka gaya mana gardawa kaza kaza kaza. Ina wani gardi ma mai karatun gangaran ba tauhidi, wanda ba da tauhidin ana kama su sun tuɓe tsirara ga haddar sun hau tsamiya suna jeho takarda alƙur'ani a ƙazanta. Saboda haka wannan kake kira malamai kai wawa. Wanda ya zo karanta alƙur'ani ya ƙare da tsafi, sunansa malami? Sai kai ka tsuguna ba kai karatun ba, wai kana nuna su wai suna kwance sai su dinga ce gyara can gyara can. Ina suka gyara tun da ɗayansu ya ce shine Allahnsu. Jama'a, wani jahili ne zai wuce wanda ya ga wani ya ce ga Allah na biyu? Ɗan ɗariƙu sun nuna alloli daban-daban ko ba su nuna ba? Su ne malaman naka? Su ne masu gyara? Suna ina aka yi ta zama lokacin arewa mai faɗi, in aka ɗaura aure wallahi sai a taru ɗaurin aure a tashi, ba mu san waye mai bayarwa waye mai karɓa waye kaza kaza ba. Sai ya samu wani ya ci gore ya yi daga jeje wanda kake cewa yana kwance yake cewa kaza kaza. Za ce to shi zai ɗaura aure, ba shi ne walin ba, ba shi ne mai karɓar ba. Inda za ka sa shi kai daidai ya zo gurin shaida ne. To ba a yi aure ba wali ba mai karɓa ba siga ya yi guda nawa aka yi. Su ne malaman naka da kake karya kake cewa wai suna kwance suke gyara. Suka yi gyaran mai su ma a cikin barna suka gyara ne.
Allah ƙara ma kariya.
Bayan haka ya jama'a, yanzu na fafaɗi wannan magana, in dai an yi hakan za a san an yi. In kuma kawai faɗa aka bigi ƙirji aka yi ba a yi ba, za a iya ganewa. To Allah ya tsare mu mu faɗi maganar da yake ba ta da tushe. Allah ya mana tsari.
Allah ya saka mana alkhairi.
Wai an zo wani zamanin wai da za wai yanar gizo ce malami, wai yanar gizo wai ta ce malami. Ai dokta wani ai a laburare shi yi karatunsa ba da malami.
A kai ne baka san malaminsa ba, shaidan ne jagoranku. Jama'a, akwai wani abu ni dai ban taba gani ba, kuma ba za ku iya ganin ba, sai dai in wanda Allah ya mar baiwa ya tuba. Wallahi tallahi ban taba ganin ranar da riƙaƙƙiyar karuwa ta zama magajiya ta wanye da duniya lafiya ba. Kuma ba ku taba gani ba. To da ne ɗin da ku ba wanda zai iya taba gani. Riƙaƙƙiyar karuwa ta gama da duniya lafiya? Kai, ba a haka. Ta ja da Allah. Amma wallahi da za ta tuba ta kyautata aiki, sai Allah ya rufa mata asiri ta shiga aljanna. Don ko wata karuwa ta taɓa baiwa kare ruwa, ta yadda da Allah, Allah ya yafe mata karuwancin. Ya gaya wa manzan Allah an taɓa haka tun kan ya zo, kuma shi ya faɗa. Haka ne kuma in zo ku zauna kuna wani magana, kuna karuwanci, kuna shashafe jikinku da wani abu, wai za ku zama turawa, wai kun zama jaja jaja jaja. Je baturan ina ya kai? An bi ne zai canja miki halitta? Allahu khaliqu kulli shay'in.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu Allah khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin komai. Wallahi Allah shi ya halitta mu, da farar fatanmu da baƙar fatanmu da tsawonmu da kaurinmu da jiyojinmu, in ji Sakkwatawa, jijiyoyinmu, in ji Kanawa. Halitta Allah ne. Duk abin da Allah ya ce a yi kaza, to shi Allah mai cikakken iko ne ga yin komai. Ba abin da zai gagari Allah. To an bi ne zai mai da mutum fari? Yawan maka mele zai cuce ka. In ta ɓaci miki kika ɗau cikin banza, a zo yi miki aiki za a cire fatar da kika goggoge ta tashi, ashe akwai sinadarin da Allah ya ajiye za ta haɗa fata. Ke taku babu. Duniyar da kika sa rai kin rabu da ita. Gari shafe-shafe.
ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Ko mata marasa karatun addini masu zaton za ku canja halittarku, ku kai ta yadda kuke ganin wayanan kuke so, ai ba ku san daidai ba. Wanda ya san daidai Allah ne, shi ya baki kyautar wannan fatar mai albarka. Bala baki labari, Alƙur'ani ya tona asirin Iblis. Da ya ji Allah ya riga ya tsine masa, madadin jikinsa ya mutu ya tuba, sai roƙi Allah ya bashi tsawon rai. Allah ce innaka minal munzari, tabbas kai kana cikin wanda aka saurara, ba za ka mutu da wuri ba. Amma fa ba wai sai duk kowa ya mutu ka mutu daga ƙarshe ba, ila yaumil waqatil ma'lum. Za ka ta rayuwa har yini na lokacin nan sananne, ranar tashi alƙiyama tilas ka mutu. Ta da ya ji zai daɗe, ai a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Dama yana cike da mugunta ba iyaka. Ya ce to ba da 'ya'yan Annabi Adamu ya ce to shi yawa Annabi Adamu mugunta, Allah ya tsallakar da shi. Ya ce to 'ya'yansa kan sai dai wanda Allah ya kare kawai, wanda yake komai dan Allah, ba dan riya ba, ba dan sum'a ba. Ya ce wala amuran nahu, ya ce wallahi shaidan ya ce wallahi sai ya umarci 'ya'yan Annabi Adamu, wato 'yan baya ga dangi,
فلا يغير
fala yughayyirunna khalqallahi. Yace wallahi sai sun yi ta wahala, wai za su canja halitta Allah, wai fara za ta koma baka, wai gajera za ta Koma doguwa, wai duma-duma za ta koma arafiya. Wala da kaurin mutum da siririn takarsa, wala daga Allah ne. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Wani zai iya canja halitta? Shaidan ya ce wallahi sai ya ce ku yi yunkuri ku ce sai kun canja. Allah ya tsare mu da dan bokon da bai da karatun musulunci. Allah tsare mu daga wanda ya tashi zai koyi karatu ya hwada hannun ɗan duniya, marar imani, marar tsoron Allah, mai zagin malaminsa, mai da'awar ilimi babu. Allah karka yadda mu hwada hannunsu.
Allah ya kara ma lafiya.
Jama'a, ni ban taba gani ba, bana zamani za a gani wadda ta sare wa karuwanci sanda ta wanye da duniya lafiya. Ban taba gani ba, kuma ba za a gani ba, don da Allah ta ja. Wallahi tallahi ban taba ganin rikakken kattigin yan caca ya wanye da duniya lafiya ba. Kai ma baka gani ba, ba ma za mu gani ba, don da Allah suka ja. Yanzu mutanen da yan caca suka kama, Allah sarki, samarin da babu karatu, yan krypton, krypton, ko ban iya faɗa ba amma ka gane abin da nake nufi, ko ba haka ba? Ɗan caca ya zo duniya a nahisa. Wala dan ɗan caca ya je ya samu wani kuɗi ya burge ka, kar ma ka taya shi munna. Da sauran 'yan caca sun ji an ce ai ya samo, sai a je a falle kati ko a ce to ka ina kana kwankwasa kalkuledo ta kusa ɓulewa. Caca, krypton, cash flash, wala-wala, ko ba su ba ne? Wanda ya kaɗar da gidansa akan krypton ya tura wa Yahudu kuɗin, Allah ne ya san iya yawansu. Sai ka ga mutum kana kallon sa face, sai ka ga mutum a cikin nema yana rama, yana rama, ashe krypton ne, ashe krypton ne. Har masallaci dan krypton fa sai ya dinga kwankwasa, wai zai kulo kuɗi. Allah ji kan Malam Masa'udu Tulu, ba dan ya mutu ba. Da muka kira malamai su zo su yi jawabi a taron ƙarawa juna sani shekara ta fi 7 ko kusa da haka, ya ce akwai wata masifa fa ta fito sunanta kiripton. Ya dinga bayani, ya dinga bayani, ya dinga bayani. Sai na ga gurin taron muna za su bi dawa ya kamata sunna, wanda da mun ji abin da ya kayatar da mu sai mu ce Allahu Akbar. Sai na ji shuru, na ce ya aka yi haka? Na shiga malami yana ba da darasi, na tayi na ce ma Masa'udu, ya wani irin karatu ne yau kake ba a kabbara? Ya ja ni gefe ya ce akara makalla, ai kiriftan ya cinye mutane ne da yawa. Allah ya ce ji suka yi wasu sun kwan ciki, ji shi yana kuma da rai, sha Allah ya sani na. To yau wanda kirifton ya halaka guda nawa? Wanda cash flash ya halaka guda nawa? Wanda fadama ta halaka guda nawa?
Allah ya kara ma lafiya.
To innamal khamru.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Alqur'anul Karim, zancen Allah, allazi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid.
Allah ya kira masu imani zai ba da aiki. Kai mushriki, zumbura bakinka da zage-zagenka na gefe, ka ara ne ka yafa, ba da kai ake ba. Allah ya san ba kai ba za ka yi ba, kuma kai halitta Allah ne. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Wanda zai kira sai kira wanda za su iya bi. Ya ayyuhal ladina amanu. Na'am ya Ubangiji, muna kyautata wa kanmu zato, mun shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Mun shaida ya Ubangiji, inna dina inda Allahi al-Islam. Allah ka samu cikin zurin masu imani, mazanmu da mata, yara da manya. To wannan kiran sai Allah ya kira masu imanin kawai. Kai mushriki, zage-zagenka cusa kai kake, baka da gurbi. Kai munafiki, wahala banza kake, ba gurbin ka ba ne, ba kai ne ya ayyuhal ladzina amanu ba. Sai Allah ya gaya masu imani, Allah ja'alna minal mu'minina waja'al ahlana minal mu'minat. Yace innamal khamr, iyaka giya, wal maisir da caca, wal ansabu da turaye na gumaka da ake kakkafawa, wal azlam da canki-canki na kibiyoyin duba. Allah ta taro su ya ce masu imani, kun ga wa'annan rijisun wata irin ƙazanta ce, ga tarihinta, min amali shaitani, daga aikin shaitan suke, fajitanibu. So da haka ko kallon caca kar muje, ko yawon kallon yaya mashaya suke buguwa kar mu je, ko kusa da gidan boka kar mu je, guraren tsafe-tsafe ko kusa da su kar mu je. Saboda me? Umarnin Ubangijinmu ne ya yi hani fa. Saboda haka ijtanibuhu, ku nisanci Iblis. In Allah ya ce wala Allah, to tabbas wanda dai ya nisanci giya, ya nisanci caca, ya nisanci wato gumaka, ya nisanci duba, Allah ce tabbas za ku samu babban rabo, don cewa ya la'allakum tuflihun. Wala Allah za ku samu babban rabo, wala Allahn Allah tabbaci.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Allah mun nisance su, mun hannu, ka taimake mu, ba dabarar mu ce za ta tsere da mu. Allah ya sa an gama shawara mai an gama bayani mai tsayar da ni bai hana ba. Inna ma yuridu shaitan, kaga giya, kaga caca, kaga tsafe-tsafe gumaka, kaga dube-dube, wai a dubo maka gaibu. To Allah ne kawai masanin gaibu. To wayannan abubuwan makarantu ne shaidan ne ya kafa. To ai yana da manufa shi shaidan. To Allah ya tona asir manufar. Innama yuridu shaitan, iyaka wayannan makarantun iblis din, abin da shaidan yake nufi an yuqi bainakumul adawata, ya aukar muku da gaba, wal bagaza da ƙiƙi juna, fil khamri wajen giya, wal maisir da caca, Wa yasuddakum an zikrillah, ya toshe ku kar ku ambaci Allah, ya toshe ku kar ku tuna Allah. Ku ce ku kuɗin ku za ku yi ne, kun za ku bulo shi daga waya. Zai hana ku sallah. A wani gari a bariki Zangon Bature, sai wani mai kuntigi sai kira gidan wani mutum, yana farawa da kaulasa da ta da lanjaye, amma sai an jaya. Sai katigin caca ne ya ce karka je gidansa, ya ce in ba ka yi asara kuɗi ba ka yi ta sallah. Mai kuntigi ya faɗa. To balle ka zo ka gifta shi a gaban aya, wannan ina zai sha? Wala sai dai mutum ya tuba kafin ya mutu. Ka san kowane masu irin sana'a sukan su ya su sukan wa junansu kirari. Yan cacan suka tashi za su wa caca kirari, sai su ce maso bakin ciki ya yi caca, in ji yan cacan, maso bakin ciki ya yi caca. Kai ɗan kiripton, maso bakin ciki ya yi caca, ina gidanka? Kiripton ta cinye. Ina jarinka? Kiripton ya cinye. Ba a kan maka wa'azi ba ne? An maka. Ya aka yi ka saurari malaman banza? Akwai wani ɗan kiripton da ya je gurin wani malami a Jalla Babba Hausa, ana musu kirari unguwarsu da abin da aka ce kai mai olsa kai hankali da shansa, yana da tsami aini. Sai dai waya na kiran wani malami a gurin, ya ce malam suna rigima da matarsa, ta zo ta sa shi a gaba ta ce yaya ba kai mai dukiya kaza da kaza da kaza, ka je ka shiga kiripton, yau ba abin da za a ci a gida. Ya ce bari ya je gurin malaminsa ya tatsa man leman tsami a kunne. Ya je ya ce masa, sai ce ya halatta. Dan Allah mutum ya ce caca ta halatta, ya kwana a Islam? Ba karatu, ridda akai akai, na mana tsari. To wallahi da wani malami ahli sunna ya je daidaita a magana aurensu, sai da mutumin ya dawo ya ce wallahi yau ya gane. Ya ce masa to kaga dai kuɗi dai babu ko manya-manyan gida duk da ka sabar, je ka ko ruwan gare a laida ka dinga tura, in Allah ya so sai mayar maka da arziki, amma wancan ya tafi. Krypton ya cinye kuɗin. Caca, mai son bakin ciki yayi caca, in ji ma 'yan cacan kansu. Jama'a, wallahi ne duk wanda zai faɗa don Allah ya san anan na tsaya na ce masu jama'a mu fa tuba. Kun ga a lissafin watannin da aka lasafta su da rana, mun zo watan fa 8 August. Ba mutum ba da tauhidi ma sai riƙa watan ruwa, watan August, ƙarya ne, Allah ne yake ruwa. Ba a yi fari a watan August din ba, da watan ne ake yi da ya ruwan ya tsaya, ba watan ruwa watan August ba. Wani kuma da can kafin turawa mulki mallaka zuwa sai ce tsakanin sarfa da iwa, ba sarfa ce take ruwa ba, ba iwa ba ne, Allah ne.
Allah kara ma kariya.
To kun ga nace zunubi ne fa al'amarin nan. Kan ma a ce an zo shekaru aru aru tun zamanin Annabi Nuhu da jama'arsa suka riƙa zagin wa'azi, suka riƙa maduka, suka yi su rufe bakinsa dare da rana yana wa'azi. Sai dai kai kara gurin Allah, rabbi inni da autu qaumi laylan wa nahara. Ala ramma.
وقال نوح رب قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Thumma.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Thumma.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Qultu astaghfiru.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Yursilis sama.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Wa yumdidukum.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Allah ƙara mana albarka. Wallahi Annabi Nuhu da ya duka yana wa'azi ya samu masu taurin kunne, 'yan zagin malamai. Da annabawa suka zo lokacin su, annabawan za su zaga. Zagi, duka, haka suka riƙa masa. Ya samu wani guri ya tsaya ya ce, Rabbi, qala Nuhun, Annabi Nuhu ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na, inni tabban ni Annabi Nuhu, ka zaɓe ni ka bani manzanci da annabci, to ni fa ban zauna ba. Allah, kana gani na, kana ji na, ka san me nake. Inni da autu qaumi, na kira mutane na, ba lalaci da na yi, lailan wani hara, na yi wa'azin dare, wani hara, na yi wa'azin rini da rana. Duk wa'azin nan da na dinga bin su ina yi dare da rana, falam yazidhum du'a'i, kira na da nake musu ku taho zuwa ga shaidawa la ilaha illallah Nuhur rasulullah, wallahi duk wannan wa'azin da na yi bai kare su da komai ba illa firara, sai gudu. Sun hada baki, iyakacin gudunka iyakacin ladanka ta 'yan ɗariƙun Najeriya. To tun zamanin Annabi Nuhu, he gudu, ku gudu. To da suka gudu, in na zo gudu sai a fashe tar su kama gudu. A ni ba za su iya hana ni wa'azin ba. Wai ni kullama da autum, kuma ni ya Ubangiji ni Annabi Nuhu, duk sanda na kira su zuwa ga shaidawa la ilaha illallah Nuhur rasulullah, ni ina da manufa dan ka musu gafara. Zagi na ba shi na damu da shi ba, dukan da suka min ba shi na damu da shi ba, daura min magana ba ita na damu da ita ba, ni so nake ka musu gafara, lita gafira lahum, dan kai gafara gare su. Duk sanda na yi wazi dan ka musu gafara, sai su ce azolaye shi, ja'alu asabi, sai su ɗauki kan 'yan yatsunsu su sanya fi azanin, cikin ramukan kunnuwansu, wai ya gama ba ma ji ba balle ji daɗi. Kowa ya toshe kunnansu, ku toshe, ya gama ba ku ji ba ma. Wasu daga shausu ya ba mu, sai su ga yana kallon su, yana auna musu wa'azin da hannu, kun gani Allah ɗaya ne abun bauta da gaskiya. Sai ce kowa ya rufe idansa ya yi dindimi. Wasu daga shautu ya bahum, suka lulluɓe tufafinsu, suka to kunne an toshe baka je baka daina wazi ba ko, to kowa ya yi dindimi a daina kallonsa. To da su koya dindimin suka ce to a dindimin kowa ya je yi zunubi kawai. Wa asaru, suka ci gaba da laifin, an yi din in ji su. Allah ka tsare mu daga batan kai. Was takbar, suka girman kai. Ina za ka yi tambaya ka ce to irin girman kan wani iri? Allah ce istikbaran, girman kan da ya amsa sunansa. Allah kare mu daga sharrin kafiri da fasiki da munafiki. Allah ka tsare mu daga sharrin masu zagin wa'azi da maluma.
Allah ya saka mana alkhairi.
Dai wannan abin da suka yi, Ubangiji ban bar wa'azin ba. Sun sannan bayan duk sun yi wannan, Inni da autuhum jiharan, sai in ta karkara in musu a bayyane. In a yanzu ne na sa lasfika jiharan, ko abu yake nan.
ثم أعلنت
Thumma inni a'lantu lahum, in zan je wa'azin na ba da sanarwa, ilan, zan yi wa'azi lokaci kaza a kaza, mai so ya zo ji, na ba da sanarwa. Wa asrartu lahum israra. Manya suna ce ai yana tara mutane ne da yara da zaune gari banza an ji su. Ya ce to na je gidajensu, gidajen gwamnati, gidajen manya-manya, a ɓoye ka a ganin ma. Asrartu lahum, na shi a ɓoye, israran ɓoyewa, sai na ga ba mai ganin ce ba ne kai Allah ya ba shugabanci ka Allah dan Allah kaji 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 israra. Wani irin ɓoyewa kai? Ya ce ɓoyewa da ta amsa sunanta.
فقلت استغفروا ربكم.
Abinda na riƙa faɗa musu, faƙultu, sai na ce farin nan da ake yi ya gallabi duniya, ga maganinsa. Istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku daina shirka, ku daina sata, ku daina laifi. Shikenan kun samu logar da Allah zai kawo ruwa ya yaye fari. Inda za ku tuba,
إنه كان غفارا.
ina tabbatar muku shi Allah kana ya kasance gafara, mai yawan gafara, baya waiwaya ya ce ai da ka yi kaza, zai muku gafara. In ya riga ya muku gafara, yursilis sama'a alaikum midrara, zai sako ruwan sama alaikum, sama da ku, ba zai yanko muku kankara babbake babbake ambaliya ba, midrara, zirnaniya zirnaniya, yadda za ku iya ɗauka.
Allah ya kara ma lafiya.
Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna suqyata rahmatin la suqya azabi. Allah ka ba mu ruwan sama, Allah mun tuba, Allah ka tausaya mana. Wai mdinikum bi amwalin, ba da fasa shagon mutane za ku yi kuɗi ba, ba da sauraron malaman banza masu tura ku ku sata a karku suna gida, ba da wannan za ku warware matsala ba. Saboda haka in kun nemi gafarar Ubangiji, kun bar sata, kun bar fashi, mu a yanzu nan kun bar kidnapping, kun bar zina, kun bar luwaɗi, kun bar tsafi. Gashi na duk daga cikin tsarin da ake bi na roƙon ruwa, sai a ce to a je a rufe makabarta. In wani ya ɓule, a je a rufe, mu je mu yi Allah, mu ce Allah mun tuba, mun tuba, mun rufe makabarta wadda ta ɓule. To yanzu makabarta kasuwar matsafa ce, yaran bokaye suna zuwa suna tone mutane, suna ɗiban ƙashinsu, suna tsafi a fatawar bokayensu. To abin da aka ce a rurrufe, sai wani ya je ci a je a tone. To yana magana saukar ruwa? Da haka ake shan wahala. Ai wa addu'a, ai addu'a, ai roƙon ruwa. La sai Allah da yake mai tausayi ne sai san mana. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yafe mu. Bokaye da yaran Turawa, malaman Kirislam da yaran 'yan siyasa da suka ce laifin da ya samu duniya musulun musulun ne, in ji su. Allah tamfatsa musu bala'i in ba su tuba ba.
Allah ya kara ma kariya.
Jama'a, littafin nan na Alkur'ani zancen waye? Zuwa gawa Allah ya saukar? Sallallahu alaihi wasallama Allah ya saukar. Dan Allah, akwai guri ɗaya tak da Alkur'ani ya ce wani shugaban ƙasa ya yi zalunci? Akwai guri guda da Allah ya baiwa wata gwamnati daman ta yi caca? Akwai guri guda ɗaya tak da Allah Ya saukar aka ce mata da maza su yi fitsara kar su ji kunya. Sannan da rashin kunya, jahili mutum ya zo ya ce wai Muslim Muslim ne sanadin tsada. To kai in ba hauka kai ba, kai ka san wannan mutumin ya rida. Ya rasa wanda zai cuta sai musulunci. Wataƙila yana da gwani ne a cikin 'yan siyasa. To wallahi gwanin nasa, in dai ranar ni dai da na kira Muslim Muslim, wallahi manyan 'yan siyasa ba wanda ban kira na ce taho kai Muslim Muslim. Dan na kira Tinubu, in ba ku ji ba na yi. Na ce Tinubu taho Muslim Muslim, ba tsafi, ba kabilanci, ba cin dukiyar mutane da barna, ba lalata ƙasa, taho Muslim Muslim. Na faɗa. Mataimakin shugaban ƙasa lokacin Obasanjo, mai daraja Atiku Abubakar. Atiku Abubakar, na ji kana neman shugabanci. Na ce taho Muslim Muslim. Na faɗa, kai ne baka ji ba. Ko ban faɗa ba? Ban kira shi ba ne? Za ka iya haɗa Tinubu da Islam? Za ka iya haɗa Atiku da Islam? Na kira Dr. Rabi'u Muma Musa Kwankwaso, na ce duk abin da kake so na shugabanci, taho Muslim Muslim. Na faɗa. Za ka iya auna a ce ga Islam ga Kwankwaso, ka auna su? Zai yiwu? Za ka auna Islam da Tinubu? Za ka auna Islam da Atiku? Za ka iya auna Islam da Al-Mustapha? To wallahi ko Kiristancin, wallahi ba za ku iya auna al-Islam da Peter Obi ba. Ko zai aunu? To kai ya ka rude, ya ka rude ko a bashi? To Allah dai ya keɓo bayi. Kai buguwar da wane ya yi, ko giya ba za ta bugar da mutum haka ba. Ana ce maka Allah, kana ce wane. Na kira guraren da ake juya kuɗi a Jos, na ce 'Yan Kwalli. A Kano na ce Kwanar Singa, na ce Dawanau. A Sokoto na ce Tsohuwar Kasuwa. A Abuja na ce Kasuwar Wuse. Alarama ya ce Wuse Market. Ko ban kira su ba? Kuna zamani su ne kawai gurin da ake juya kuɗi? To na kira wayannan, sauran duk da ku nake, duka duk da ku nake. To kiyayya ce ta sa na kira su. To amma wallahi zaɓi ne na musu tallan musulunci. Na ce dan Allah ku tausaya wa kanku, dan Allah ku tausaya wa mahaifanku, dan Allah ku tausaya wa makwabtanku, dan Allah ku tausaya wa shugabanninku na ƙasa na siyasa, dan Allah ku tausaya wa ƙawayen matanku na aure. Ya za ku zo ku tattare kayan kuɗi ku kaɗan, ai ta mutuwa da yunwa. Wai duk waya magana nan da muke gaya musu, wani ya zage mu, wani ya ce kai ya kamata mu yi mitin. Kai yanzu ka sauƙaƙa, ka zo ka rage naka. A yi amma anil haƙi kullul bashar, a ce duk duniyar na mutane su rasu suka wai ba za a ga gaskiya a gane ba. Miyagun nan fa da wani ɗan kasuwan zai zo ya rage farashi, sai su je su tashi ce za a kashe ka. Ko ba yi? Ku duba har nan na America, Trump, wai shine zai dubi shugaban ƙasanmu Ahmad Bola Tinubu, ka je ka yi kaza, ka je ka yi kaza, in ba ka yi kaza ba za a ma kaza. Ka ji shege. Sunan Najeriya America?
Sunan Tinubu yaron Trump? Kai jama'a, wai amma wai duk 'yan Najeriya wai ba su gane ba. Ƙasar da ake yawo tsirara, ƙasar da shugaban ƙasar yake ci a luwaɗi, shi ne zai zo yana nuna wa shugaban ƙasar mu yatsa. Kuna ji kuna gani, kun samu malaman banza marasa imani.
Allah ya kara ma lafiya. Allah ya kara maka.
Duk cutar da mutane suke yi, sun ce muku wai Islam ne. Don Allah, Islam zai ce a je a fatawar boka, a je makabarta a haƙo mace ce? Boka fa. Sheikh Yusuf Sambo, mun je wa'azi da shi Gumi, ya ce Zamfarawa, masifarku kuna jefa Alkur'ani a masai, in ji shi. To da alamun yi wa'azi, kar mu manta. A Gusau an taɓa yin wani wai shi ne daraja kaset. Idan mutum ya ji malami ya fantsama ya ci haka, sai ɗauko maganarsa ta wataran, sai ɗauko ta yanzu, sai haɗa. Daraja kaset, warware kanka da kanka, daraja kaset ya yi. Da dala duk wani mai wa'azi, danginmu, dala mun tashi wa'azin mu dan Allah. Kuma ba a gama karatu. Min al-mahadi ila lahad, daga zanin goyo har cikin kabari. To wayan mun ce da Allah a koma makaranta, sai su tinga kukan baki. Wai sai maka ba mu da karatu, kuna da shi. Amma wallahi yan ɗariƙo, ku daina zagi na. Amma fa ba za ku iya hana ni wa'azin ban Allah yadda. Amma dai da balan gaya muku wata magana, na rantse da girman Allah, ba Allah na biyu. Wallahi tallahi Inyas ba Allah bane. Wallahi tallahi a aljanu ba Allah. Wallahi ba wani dutse sunansa Allah. Wallahi ruwa ba Allah bane. Wallahi sama ba Allah bace. Wallahi Allah shine khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil.
إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Wannan littafi mai sunansa? Zancen wa da ya saukar zuwa gawa don ya yi wasuwa wa'azi duniya duka. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nasira. Allah ya ce wa ilahukum, kuma abin bautawa ku da gaskiya dukkan talikai, ciki har da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ciki duk da Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, ciki duk da Annabi wato Musa kalimullahi, da sauran dukkan annaba, manzanni da mala'iku. Ya ce wa ilahukum ilahun wahidun. Ya ce abin bauta ku da gaskiya abin bauta ɗaya ne, Allah kenan. La ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi Allah ɗin. Ar-Rahman, mai tausayi mai rahama, in kun tuba zai yafi. Ar-Rahim, mai jin kan masu imani a lahira, Allah ka sa da mu cikin su. Ina wa'azi kuna zage-zagen banza. Ka je kai karatu mana. Ko kwaɗayi shi ne karatu? Kun ga musulun musulun ɗin nan, wallahi ko zuwa ka yanzu ka yi adalci. Jama'a, a shugabannin Najeriya, tsakanin musulmin da kafiri, a wani zamani aka mai da Abuja headquarter? Zamanin Murtala. Mai addininsa? Ka je Abuja, alheri ce Abuja ko ba alheri ba? To musulmi ne ya ce a zo. Wana shugaba ne ya gina ta? Shagari. Musulmi ko kafiri? Yanzu a Abujan da mu musulmin da Kiristoci da Turawa ma wanda suka zo da maganar cultism, cin mutane, sun ga an gina ganin sun zo sun ci albarkar musulmi, ko ba haka ba?
Ka je cikin Jos nan akwai gidan da yake soro ne, an gina shi shekara 180 ina nan tun ba Plateau State a Najeriya. Duka mu 'yan arewa sunanmu. To in ɗan arewa ya zauna a arewa, wa yawa laifi? In wani ya zo daga baya ce ai an yi yanke-yanke, ya mayar da wanda ya samu a gurin bako. Don Allah a dinga adalci, a dinga adalci jama'a. A ina musulmi ya ɗauro yaƙi ya zo ya cinye mutanen da ya samu a Jos ya yi gida? To da haka ya ƙwace maka guri kenan.
Allah ya kara ma lafiya.
Lokacin kai baka nan, wala da aka zo ana ce sarakunan Jos kaza ka za ka dinga lasafta sarki musulmi, sai da aka lasafta guda kaza musulmi ne a Jos. Zo da haka to kai da ka zo daga baya sai ka ce shi ne bako, kai ne mai Jos, ka yi ƙarya, ka tuba. Allah ya ce tsinuwar Allah ta sauka akan maƙaryaci.
فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Jama'a, shugaba musulmi ne ya zo ya sa a yi a jawo ruwan teku a haɗa shi daga tekun zuwa har arewa. Ce gaba ko koma baya? Shugaban da ba musulmi ba ne shi ya hana. To da wanda ya ce a ja da wanda ya hana, wa ya kawo wa Najeriya ci gaba? Wa ya kasara Najeriya? Wanda ya jawo shi ya kawo ci gaba, wanda ya kasara shi ya cuci Najeriya. Kuma ɗaya musulmi ne mai jawowa, kafiri ne mai hanawar. Muslim, Muslim.
Allah kara ma kariya.
Ko ba za a iya gane wannan ba? Kawai jama'a, an za a faɗi tarihi da Najeriya da Amerika, wa ya riga wani shiga Kiristanci? Amerika. Da Najeriya da Ingila, wa ya riga wani shiga Kiristanci? Ingila. To wakilai a majalisar Ingila yanzu halin da muke ciki sun kai mutum bakwai ko takwas sun ci da zaɓe a Ingila. To yaya aka yi muna sama da 60% a Filato ba mu da wakili? Wai an lalata ma'aikatar shari'a, wai ta zama wai gurin sayarwa. Kai jama'a, komai nisan dare, komai nisan dare. Jama'a, a kansilolin Jos ta Arewa akwai musulmi bahaushe ko babu? To Birom nawa ne? Ko ɗaya. Za ka yi karatu ka je ka bincika ne, ɗaya babu. To musulmin da ya ci kansila ɗin guda kaza a Jos ta Arewa, Birom ya kasa ci, waye a zaune abu? Amma duk da haka mu ne baki. Kai da ka kasa cin kansila, kai ne ɗan gari. Fala'anatullahi alal kadhibin.
Allah ya kara ma lafiya.
Dala wanda ya je ya ce musulmi bahaushe shi ya kafa Lantan, wallahi ya yi ƙarya. Ko gaskiya ya faɗa? Wanda ya ce Yargan ba su da ta cewa a Lantan, ya yi zalunci. Haka ne? Wanda ya je ya ce Birom baya da haƙƙin zama wakili a Riyom, ya yi zalunci. A zalimi yana cin nasara? Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati. Zalunci duhu ne na dukan duhu Ranar tsayuwa a cikinsu waye ya isa ya ce shi ban da shi a tashin alƙiyama? To kuma ma'aikatar na shari'a a ƙasa kaza, ya aka yi kuka mayar da shari'a kayan sayarwa, kun kasa kaman gyaɗa? Sanuwa ne, baristawa ne, wane kaza ka wane ta zuwa ya ce ana shari'a tribunal waye waye. Idan aka zo sai ce to in gaskiya za a faɗa kai ka ci, to amma kana da kuɗi? Ta ce wallahi ni ban da kuɗi, gaskiya kawai na cike da ita. To ba ka da kuɗi, cinka an sayarwa wani. Don Allah jama'a, a tsarin Najeriya akwai tattalin cewa mutum ya shiga majalisar dokokin ƙasa, House of Representative, ko majalisar dattijan da ake faɗa, House of Senate ake faɗa. Da Allah, a tsarin kundin Najeriya ya dace mutum ya je baya da takarda, ko ta sakandare baya da ita, amma shine wakilin Senate? Haka ce waye? Aka ce wata mata ce ta ce ka je haka, ka je haka. Yaya? Aka ce an yi kara, an ce muku kun ga ba da takarda, ba da kaza ba. Sai an sani, amma ya kun makara. Wai suna faɗan wani abu wai before ne ko after pre-election, wai tun kafin a yi zaɓe ya kamata ka ce wannan ba shi da shi. Tun da ko da ba yi da shi, tun da ƙararka ta makara, to shi kenan shi da ya je ba da karatun tara wannan gurin. Muguwar alkaliya ta ce ya je majalisa ba ya da takarda. Wannan wace irin ƙasa ce? Wace ƙasa? Ghana. Wannan wace irin ƙasa ce? Tanzania. Najeriya ma an yi haka? To ku kuka faɗa.
Allah ƙara ma kariya. Allah ya ƙara basira.
Idan aka bar mutane da sunan alkalai da sunan shari'a suka kashe ƙasa, to ina za su koma? Wallahi in za su London sai sun yi biza, in za su America sai sun yi biza, in za su Saudiya sai sun yi biza. To da yadda kake son mutum in yi ƙarya, karka goyi bayansu, ko kai ne lawyer wane ne. To wani an jaridun ƙasar sun cika sunan wani shugaban alhazai, wai sun ce ya saci kuɗi, ji su. Suna da wani gurin bincika mai laifi sunansa EFCC. Wai an tarar da shi ya je shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya ce to ka ce alhazai sai an ninka musu kuɗi. Ya ce to ni Tinubu na ba da biliyon nawa? 90 gashi nan a sassauta wa 'yan uwana alhazai a Najeriya, in ji Tinubu. Wai an yi haka? To a nan shi Tinubun ya kyauta ko bai kyauta?
Ya kyauta.
Tinubu musulmi ne ko ba musulmi ba? Wanda aka nada shugaban alhazan musulmi ne ko ba musulmi ba? Idan wato za su yi aiki da abin da za mu tsira duniya da lahira, Alƙur'ani, Allah ya ce wa'aufu bil ahd.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Wa aufu bil ahd. Musulmi muminai, Allah ya umarci mu ya ce ku cika alƙawari. Ba magana ce ta wasa ba. Innal ahada, lalle alƙawari, kana mas'ula, ya zamanto abin da za a tambaye ku akai ranar lahira a gaban Allah. Khamsun bi khamsin, abubuwa guda biyar in dai suka faru, wasu biyar ɗin sai sun faru. Yawa ba yadda za a yi mutane hakamu bigairi ma anzalallahu. Ga gaskiya an ganta, Allah ya ce mai gaskiya, su ce sun yi kotu sun yanke Da abin da Allah bai ce a yi ba, wannan duk ƙasar da ta yi ko ina ne. To wanda duk yayi haka, to illa sallallahu alaihim aduwahum, sai abokin gabanka Allah ya sa shi ne mai cin icen icen, ka san ku ta ɓaci. Rashin wa ma naqadul ahada, ba yadda za a yi mutane su warware alkawari sai Allah wato ya hana su wadata, sai Allah ya jarrabi ƙasar da ke warware alkawari da talauci. To ku 'yan tsalle-tsalle, ku 'yan ɗariƙo, ku 'yan Shi'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sadiqul masduqu ya nuna warware alkawari ne sanadin talauci, shi kuma shine as-sadiqul masduqu. Ko kuma ko ce a'a, muslim muslim ne, maganan manzo Allah ta yi gabar ta yi sama, taku ta yi yamma ta yi ƙar. Ga wanda suka bi ku nan a kulle, kun kashe wasu, kun raba wayansu da gabansu, kun rushe musu mutuncinsu, sata ta shiga tarihinsu daga fatawarku. Ga wani wai ya zo wai zai wa 'yan ɗari ko banga, wai suna kwance sai su dinga ce ga gyara ga gyara. Kai, wanda ya zo ya ce shi ne Allah yake da wani gyara? Wanda ya zo ya ce shehunsa ne Allah zai wa wani gyara? Wanda ya zo ya ce shi musulmi ne, musulmi ne kai, ya ce to yaya dangantaka da Alkur'ani? Ya ce a'a, shi yana da Salatul Fati, shi a gurinsa ya fi Alkur'ani sau 6,000. Wannan ne zai yi gyara? Da rashin kuya ka zo ka samu waya, wai ana magana wai a yanar gizo. To ku gwamnati, wai me yasa kuka basu yan yanar gizo ne? A Saudi Arabia a yau ba gobe ba, idan wata mata ta shiga yanar gizo ta yi tsirara, idan mutum yana son a danna wani guri ya ganta a Maka, ba zai gani ba. Wallahi kuma za a iya haka a Najeriya, ko ba za a iya ba? Idan aka ɗau wanda bai dace ba, bai san yadda ake tsarin sararin sama ba, to iza wusidal amru ila gairi ahlihi fantaziru as-sa'a. In dai alamun tashin duniya kake so ka gano, daga ciki akwai a ɗauki makami a ba wanda bai cancanta ba. To alamu ne na tashin kiyama. Wannan fasarar manyan malam. Wasu malama suka ce ai ba nan ya tsaya ba, in dai aka dawa ba ka ba wanda bai cancanta ba, to ku jira lokacin tuntsirewarsa. A ce an ba mutum jagorancin haji ba a shekara ba, yana hannun EFCC, kuma ya ce shi musulmi ne. Hace to mai laifin mai aka ce ya ninka wa alhazan kuɗi ninki uku. Amma aka ce a pilgrim ninki uku, ina kuɗin da Tinubu ya bayar? Ce a sassauta. Sai ce yana wajensa. To ya wani riko yawa alhazai? Ya ce sai sun ninka kuɗin su uku. Ta ce to da suka ninka su uku, wani bafullaci ne makiyayi, wani bahaushe ne makiyayi, wani babarbare ne makiyayi, wani musulmi ne angas makiyayi, wani musulmi ne biron makiyayi, wani manomi, wani mai kira, wani kaza. Suka ce a mu ai addinin musulunci cikin shika-shikansa guda biyar akwai aikin haji, mu ɗinnin kawar da kai mu za mu maka. Suka ce ga kuɗin. Na ce to in kun je za a ba ku dala 1,000 ku ci abinci, ko a ba ku dala 800 kamar ta bara waccan ko bara. Aka ce ɗayan da ya samu sai ya ce ba kuɗi, ina kuɗin Tinubu? Ya ce ina aljihu. To yanzu ba kuɗi ya ce shi ba zai iya ba mutane dala 1,000 ba, ya kaninka mana sau uku. Ya ce haka ya ga dama. Ko da yake yana janjaba sallah shi ka a faɗa. Sai dai inda inyamuri ne sai ku ce a faɗa. To ko ba inyamurin ba ne, Yaran inyamuran ne. Gwamnatin Tinubu watakila tana da yaran inyamurai, an kafa wannan a can, an kafa, riƙa tatile makafa, riƙa tatile makafa. In Allah ya da ku za ku haɗi. In Allah ya da gwamnatin Muslim Muslim sai ta kai gaci.
Allah ƙara ma kariya.
To sai aka ce wai wanda ya ninka kuɗin uku, amma guzurinsa $500. Ya za a yi su ci abinci? Ya ce su mutu ma. Wa'yansu ma $300. Kwana 30, $300. Ba ka sallah ne?
Allahu akbar. La hawla.
Ko kai ma inyamurin ne? To kai ne inyamurin Tinubu? Kana cikin gwamnatin kana ta tilimar kafa. A wata kaza ana tuhumarka da biliyon 21. Wani ya je sai unguwa a Kano zamanin Buhari, ya ce duk gidajensa ne. Ina ka samu kuɗi? Ya ce an naɗa shi makami. Kuma watakila Bahaushe ne musulmi. Ya yi sai ce Alkur'ani ne ya sa shi, hadisi ne ya sa shi.
La
In wani ya ce to musulun musulun ɗin kenan kafiri ne. Ba sai kun ga dama ba. Haka ne. Yan da rigoya kuka ɗebi 'ya'yanku kuka hana su karatu, kuka ba su ganga da rawa suna kiɗa, kuna cutar su. Muna ta yaƙi da ku. Wani shehunsu da ya tashi ya ji haushi sai ce shi dai Kirista ya fi marar ɗan izala. Da muridansa suka bi ta Mayango, sai kiristocin suka kashe su. Ya kasa ce yana jaje. Sai ni duk da asakalar da muke da su na ce ya za ku kashe mana muridan shehuwa ne? Ko ba yi ba? To ku muridai ranku a gurin shehunku banza ne. Ya raba ku da Allah a lahira ba shine Allah ba, a duniya ba shine Allah.
Allah ya kara ma lafiya.
Arzikinku wallahi daga Allah yake, namu haka. Wallahi ba za mu iya arzuta ku ba, ba za mu iya talauta ku ba. Wallahi ba za ku iya arzuta mu ba, ba za ku iya talauta mu ba. Wallahi tallahi a cikin gwamnatin nan satin can da ya huce na zo zan taso wato daga Abuja, sai wani mu ya ce Alhaji Sani ana fama a da wani, sai ce na baka mota ɗaya ta shinkafa. Muka shiga, na ce Malam Bala ku ta rubuta mutanen mu daga nan har Kano, kan shinkafar ta zo na rabar.
Allahu akbar.
Sai abin da ba a rasa. Dangote ya aiko mana da shinkafa, aka yi tarabawa har ta zo dab da karewa, ban taba ganin buhun da ido na ba.
Allahu akbar.
Ina ce ni kira nake fa zuwa ga Allah, ni ba ruwana da magana zage-zagen ka. Wallahi a wancan lokacin sai na ce ku mutanen kan magana zage-zage ba haka ba, mu muna jin yunwa kuma kuna ji. Na ce ga buhu 100 kaza kan ku raba wa yaranku. Ai haka sai ka ce ni na faɗa da su ne, ni na faɗa da muguwa aƙida. Sun ce Allah uku cikin ɗaya, na ce ƙarya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ɗaya ne. Wallahi tallahi Annabi Isa ba Allah bane. Na rantse da Allah Annabi Muhammadu ba Allah bane. Na rantse da Allah wato Annabi Musa ba Allah bane, alaihi salatu wassalamu, ciki kaf ba Allah. Dukan annabawa manzanni ba Allah ba dan Allah a cikinsu. Dukan mala'iku ba Allah ba dan Allah a cikinsu. Da mala'ikun da annabawan da salihan bayi da malamai ulama o wato warasatul anbiya, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba karatun da mutum zai ya zama Allah. Babu. Faɗi gaban ka gani.
Baka kariya.
Kana ku zo ku tara yara, ku tara mata, kuma yadda matan ku banza, ku ta haihuwa 'ya'ya shegu, kuna kaɗa musu ganga suna rawa. Wallahi 'ya'yan 'yan ɗariƙun nan akwai masu basira, akwai masu kaifin basira. Wallahi akwai wayansu daga ciki kwanakin baya a Jos suka zo suka haɗu, wasu ma 'yan izala ne, wasu 'yan ɗariƙa ne, suka ce kai rashin kuɗin nan da ku zo ku haɗu ku haɗu, suka ce tunda Allah ya musu buɗi, wani kawo buhun shinkafa kaza a raba wa talaka, ko ba a yi ba?
Ban yaba musu ba. Waɗansu sun ai na san 'yan ɗariƙan ne, da wani ɗariƙan nake son su ce wa wani Allah. Wallahi abin da kuka yi, in kun yi kuna da imani, sai Allah ya karɓa. Don mai za a zage su? In sun yi mai kyau a ce sun yi, in sun yi mara kyau a ce. Sai ga wani mutum ya kiwa rawa ne, wai shi ɗan izala ne, neutral. Yawa, neutral, ga rawani ga bin ɗan ɗariƙa sallah. Don me? He is a neutral ɗan izala, neutral, ba ruwansu da inda za su yi sallah. Su Malam Bala Ulitu a kan a tsarkake gurin nan, kar a bautar kyalle, an yi a saƙala ya fi sau 10 ko ta Allah ya tsarkake ɗin ai kuma da lada. Na taɓa raka mala a Sheikh Ismail Idris, za mu je Jigawa wa'azi. Wallahi tallahi na ga wani abun tsoro. Sai na ga mutane kawai kowa da ɗan ɗaurin gyaute bayansa bakin irin, yana rawa da sanda. Na ce me aka ce? Rawar dodo ne. Wallahi sai muka je muka shiga cikinsu da mota a ɗan rawar dodon fa, sai za ce Allahu Akbar. Na ce malam kana je? Ya ce a yan izala ne da ba su gane ba. Na ce to yanzu ya za a yi da wayannan? Malam ya ce ai ku je ku yi ta aiki tsakanin Ningi da kwana Babaldi. Wayansu da su muka tafi. To da muka duka wa'azin a hankali a hankali, yanzu ina wayannan yan rawa doda sun tuba. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirina. Ya za ku dinga bin bokaye? Ya za ka kifa rawani kana bin dan dariƙa sallah? Ya za ka kifa rawani kana bin shi a sallah? Wato kare da mutane kenan, su ma su zo su bi shi, shi babu kai babu, dan suna da Allah na biyu. Sun ce komai ma Allah ne. Ina suka ga sallah? Wani karatun za ka yi ka zo ka zama musu guri? Kaga yan izalar da yawa in kai wa'azi ma ba sa iya sawa a unguwarsu, kaɗan ɗariƙa ya ji, kan shi'a ya ji. Kun ci amana masu wannan ra'ayi. Da Allah ku dawo. Wallahi na tuna ranar da arna dubbai suka kewaye ni, an ba su training ku kashe Alhaji Sani a hanyar Rukuba Barak. Sun ce a neme shi duk inda ya shiga sai kun gan shi yana da siririn wuya. Ni da ake nema mun shiga zami, sai sojojin banza, wani janar ɗin banza sai tare mutanenmu, sai ce to tunda ya shiga a tare hanya. Muka shiga muna jiran liman, sai Allah ji kansa liman Malam Sa'idu, namiji a tsaye a kakan. Khairun nas man ɗala umurhu wa hasuna amaluhu. A duniya sai da ya shekara 130 da ransa, hafizin alƙur'ani. Khairun nas man ɗala umuruhu wa hasuna amaluhu. Man Sa'idu shekara 130. Wannan ya ce shi ma shehun su sha shekara 100 bana. Kai ni ba magana shekarun nake ba, me yayi? Man Sa'idu ya haddace alƙur'ani, ya sha fari, ya rubuta, ya yi limanci, ya karantar da sunna, ya karantar da tauhidi. Kai dan shekara ɗarinka ya ce yana da abin da ya fi alƙur'ani sau 6,000. Sai ka ga maganar daɗewa ba ita ake ba. Inna ma hiya a amalukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Na ganka wani ma a makon na yi zazzaɓi, ya kamata a ce na ɗan gaji ko to amma jama'a don mu tare mu ƙara godewa Allah. Ana ta ruwa jiya. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara.
Ta muku wa'azi ba za ku ji wai kana dan sayar da shinkafa, kana refarcewa, wai kana ɓoyewa. Wallahi tallahi zan mutu, wallahi za ka mutu. Wallahi wata ran yanzu muna ƙasa. Wallahi har da masu cutar jama'a su ma haka. Wallahi wa'azi ya kama ni, ya kama ka. Ku je ku tara 'ya'yanku ku musu wa'azi. Na rantse da Allah, ban taba ganin wanda ya zagi uwarsa ya ƙare lafiya ba. Wallahi ban taba ganin wanda ya zagi malaminsa ko malamarsa ya wanye da duniya lafiya ba. Wallahi tallahi ban taba ganin wanda ya cuci alhazai ya wanye da lafiya ba. In yana da mai kare shi ya cuce ya kare, ba zai iya ba. Asirin da Allah ya tona, wa zai rufa? Za ku tara alhazai ku ƙwace musu kuɗi, ku hana su guzuri. Wanda ya cimma rashin kwanansa ya ƙare, ya mutu da yunwa, ka cuci Alhaji. To kai kuɗi kai mai wai zai gwamna a ina? Ko mai anguwa ka gani ko mai gida ka gani, wallahi makamin Allah ne ya bashi. Wallahi ba kuɗin sata ba ne. Da Allah masu haɗa kuɗin satan nan, dan Allah a san yadda za a yi a daina. Da Allah mu dawo mu ji tausayin ƴan uwan. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Allah, dan adam mai rauni ne. Dan adam akwai ci da zuci. Wa kana al insanu ajula. Allah ka san halin kowa, kai kai mu. Allah muna tawali'u, muna ladabi, muna roƙonka Allah ka sa dukan mu mu tuba zuwa gare ka. Allah ka yafe mu gaba ɗaya. Allah ka nisanta mu daga shirka da shakka. Allah ka hana mu zagin annabawa da sahabbai. Allah ka sa mu kawo alheri ga gidajen iyayen da suka yi mana tarbiyyar musulunci. Allah ka hana mu zagin malaman. Allah ka hana mu zagin masu koya mana sana'a. Allah ka sa jama'a mu su dawo kan taitayinsu. Yahudu baya son musulmi, ko bai surutunka.
Allah ya kara ma lafiya.
Yahudu baya son mai tauhidi. Mushriki baya son mai tauhidi. Tauhidin ne zai yi nasara a duniya da lahira. Allah ka ba mu nasarar duniya, ka ba mu nasarar lahira. Allah ka sa dukkanmu 'yan aljanna firdaus ne da rahamarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، أهزم الكفرة والملحدين واجعل تدبيرهم تدميرا عليهم. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Allah ka ce mu addu'a, mu roƙe ka mun yi addu'a. Allah ka rushe ɗan zanga-zanga. Allah ka tona musu asiri. Allah mun gode. Allah kar ka bar wata fitinar ta tashi. Allah ka rushe shugaban da yake zagin Tinubu daga Amerika, munafiki wanda ya ji baƙin ciki ya ce ya ake ɗawafi, ya zo ya samu masu ragon jini ya ce social distance. Allah ya rushe ka da addu'a. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. Allah saka wa al'ummar musulmi da alheri. Wallahi kiristocin ma da suka goyi zaman lafiya su ma Allah ya saka musu da alheri. A gan ya karɓa addu'a sai kaga duk suna ta tuba. Ko ba haka ba ne? Shugabannin ƙasa na Najeriya da kuka haɗu kuka damu Najeriya ta zauna lafiya, kuka ƙi goyon bayan zanga-zanga, dukanku Allah saka muku da alheri. Majalisun dattijai da kuka goyi bayan ƙasa ta zauna lafiya, kuka ƙi yarda da zanga-zanga, Allah saka muku da alheri. Maluma magada annabawa, Allah ka sa da mu cikinsu, da muka yi wa'azi cewa zanga-zanga babu ita a Islam. Wannan dariƙa ya ce wai akwai ta a constitution. To da kai da constitution din duka, Allah ya shirya ku dawo ku yarda da Muslim Muslim. Wala komai gidadancin mutum ya san kace Muslim baka ce Christian ba, ya san kace Muslim baka ce tsafi ba, ya san kace Muslim baka ce addinin da ya yarda da sata ba.
Duk wanda ya ce Muslim ya san addini ne na Allah. Inna dina inda Allahil Islam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ana rabbana riga ni zama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Na saka na cire, na cire, na cire.